من عرب ومن عجم، هو الفريقين من عرب ومن عجم.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Wa badu, ‘yan uwana masu kallon mu da sauraron mu, yau ma muna ɗauke da karatu na ɗaya daga cikin hadisai wanda wannan bawan Allah ɗan shubha ɗan gangan yake nasabtawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ƙazaman maganganu ne abin da yake nasabtawa ɗin. So da yawa waɗansu sai su rinka ganin ko su rinka cewa ai ba nasabtawa yake ba, korewa Annabi yake yi. To a wannan nake cewa a'a, ba haka korewa Annabi yake ba, nasabtawa Annabi yake yi. Dalili na akan haka shine, idan hadisai suka zo ko ayoyi suka zo ko wata magana wadda ba za ta turu ba a musulunci, ya zama an faɗa ga janibin shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallama, abu na ɗaya ana nema mata mafi kyawun fassara zuwa yaren da za ka yi fassara da ita. Abu na biyu, bayan ka nema mafi kyawu kuma ka lausasa harshenka, sannan kuma ka isar cikin jin motsin wannan abun a ranka. Amma mutumin da yake faɗa cikin ƙarfin gwiwa ya fassara ta ƙazama fassara, kuma sannan ya ƙirƙiri abin da babu shi a cikin hadisin, to babu shakka wannan jingina wa Annabi yake, ko da ko ƙoƙarin korewa yake. To in har an duba waɗanda ya jingina ya ce sun jingina wa Annabi, don haka yake ƙoƙarin korewa, aka ga ba su faɗi wannan kalmar ba, to shi ya faɗi wannan kalma ɗin. Misali, kalmar fyaɗe, wannan bawan Allah ya jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da sunan yana korewa, amma shi ya jingina, dan hadisin da ya janyo ya magana fyaɗe din babu wannan kalmar fyaɗe a ciki. Abu na biyu, ya zambilla, kalma ta aikin kawai, aikin neman maza, ya taɓa liƙa wannan abun ga wani cikin magabata cewa ya jingina wa Annabi, alhalin shi ya jingina wa manzon Allah shi. A kalmar in aka kashe shi an kashe wane, in aka kashe ni, in Ganduje ya harbe ni ya harba wane, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To idan waɗancan kun ce a nassi ne, shi ma wannan in Ganduje ya harbe ni a nassin ya fito sunan Gandujen, in Ganduje ya harbe ni ya harba wani. Duk da dai na ji bayan maganganun sun ya mutsa hazo, ka san shi mutum ɗan shubaha ne, duk ta inda ka biyo sai ya tafi nemo wata shubaha rarrauna. Sai dai malamai sun san ƙarya ne, kuma ɗaliban ilimi masu neman gaskiya har a nasa, masu neman gaskiyar nasa sun san ƙarya ne. Zan ba da misali, wai da aka jiya gari ya mutsa zo ana cewa ya ce an kashe shi, an kashe shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai tafi fiki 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 yana neman me, wai dalili zai nemo ya kare kanshi. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wai duk wanda ya kashe sunnata wai kaman ya kashe ni ne, wai to shi kuma raya sunnar Annabi yake yi, to dan haka wanda ya kashe shi to ya kashe Annabi kenan. Kaji wannan dabbanci da hauka. Wannan wai ka san Annabi kuwa? Ka san Annabi kake wannan haukan? Maganar manzon Allah ake ba wasa ne ne? Ana maganar manzon Allah kana tafiya kana ɗebo su ba banza da wofi. Maganar manzon Allah ake fa. Ka rinka wai in to abu na ɗaya, ita waccan maganar da ya je ya ɗauko, wannan hadisin da ya ɗauko, Annabi cewa ya in ya tabbata ya faɗa cewa in an kashe wanda ya kashe sunnarsa, to kai ne sunnar Annabi? Abu na biyu, in haka ne siffar in ka fake ne da cewar kana yaɗa sunnar Annabi, don haka wanda ya kashe ka ya kashe sunna, wanda ya kashe sunna ya kashe Annabi. To wani irin kisa ne? Ma'anawi ne ko hissi? Kuma kai wani irin kisa kake magana a kansa na harbi da bindiga? Wannan kisa ne ma'anawi?
Sannan abu na uku, ai ba kai kaɗai ya kamata siffar ta zama akan ka ba, sai ya zama duk malamin da yake raya sunna shi ma kenan an kashe shi annabi aka kashe. To idan ko haka ne, kaga kenan bai kamata ka jingina kanka maganar kai kaɗai ba, sai ka ce in aka kashe mu mu masu raya sunnar annabi to an kashe kaza. Wannan rashin kunya har ina, mutum ba tsoron Allah, ba neman gaskiya, ba saranda ga gaskiya, ba mai ƙauya, ba komai sai zallan zunzurutun ƙin annabi Muhammadu da son zuciya, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan wani abu, lafazin hadisin da ya kawo yake ƙoƙarin kare kanshi da shi, babu lafazin gaba ɗaya a littafi na sunna mu'tabari da isnadi, ba wannan hadisin. Amma dan malamin ka ya je ya janyo. Kaga mamakin daidai din wannan magana da faɗin wala rubbama sunnal kahama bi mawdinin in lam yakun ammatinihi min undudi, kamar da Malam Yusuf yake faɗa a daliyarsa. Inda ba makawa sai a fara tafke tafke, sai a nemo kahamu, saboda lam yakun ammatinihi min undudi, ba makawa sai an nemo, to saboda sai an nemo kahamu in babu mashrafi. Allah ya maganta mana. Kuma wani abun mamaki, a cikin littafinsa ya rubuta cewa Ikirima mutumin banza ne, ba a karɓar riwayarsa, saboda ya kare wata magana, saboda ya rusa wata magana sai da ya kawo wajen dalili 20. Iya dan me? Dan kawai ya rusa Ikirima. To kuma abun mamaki, wancan hadisin sadda ya ji an yamutsa hazo cewa wanda ya kashe ni ya kashe annabi, to da ya tafi nemo wa kansa dalili sai dai ɗauko hadisin da akwai Ikirima a ciki isnadin, ya ce gashi annabi ya cika kuma da Ikirima a ciki. Allahu musta'an. Dan haka Allah ya gasgata, ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kar kin wani ya sa ka kimar adalci. Dan haka ina maka nasiha ya kai dan uwana, ina wa mutanen ka nasiha masu neman gaskiya, cewar duk yadda ka kai da son rusa hadisi, duk yadda ka kai da son sai ka tabbatar da hadisi, kar ka rusa wani rawi da son zuciya, kar kuma ka yabe shi da son zuciya, ka yabe shi da iya abin da ilimi ya tabbatar masa. Saboda kila in ka yi ƙoƙarin rusa shi a nan, kila gobe ka ga wani hadisi da kake son hadisin ya tabbata kuma wannan rawun ne ya rawaito shi. In a nan ka gama rushe shi, can kuma ga hadisi kana so a ce hadisin ya tabbata kuma yana cikin isnadin. In kuma a nan, in kuma kana so ka tabbatar ne ka kare rawun da ƙarya da gaskiya, to wata ran kuma kana nan zaka zo ka ga hadisin da baka so ya tabbata, saƙon da hadisin yake ɗauke da shi baka so ya tabbata, kuma sai ka ga wannan rawun a ciki. Dole babu yadda za ka yi. Saboda haka ɗan uwana, ka yi magana ta gaskiya. Shi ma Ikirma da kamar adalci, ka faɗi maganganu na ilimi na gaske a kansa. Saboda idan radda ka zo ka tarar da shi kana da mafita, dama gaskiya ka faɗa, amma ka ƙure ƙarfinka sai ka rusa shi. Kuma sai gashi yau ka zo ka lalubo wani hadisin da zai baka kariya saboda ka jingina, ka daidaita kanka da manzon Allah, kana neman hadisin da zai baka kariya ka kuɓuta a gurin musulmai. Sai gashi ka je ka nemo wani hadisi wanda kuma da Ikirima a ciki, sai mu ce to ai kai a gurinka mai rauni ne, da haka babu buƙatar kafa hujja da shi. Dan me? Ai bai inganta ba saboda Ikirima a ciki. Saboda haka su kuma ƴan uwa masoya annabi wanda suke intisabi gare shi a cikin jahilci da son zuciya da rashin sani, abubuwan ba da son zuciya ba, da jahilci na rashin sani, ku ji tsoron Allah. Duk wani rawi kowa ne, kar ku rusa shi da son zuciya, ku rusa shi da ilimi in ilimi ya rusa shi. To wata ran in ku kuka rusa shi da son zuciya, to wata ran sai kun ga abin ya dawo kanku. Ba kaman abin da ya faru ba ne ba, sai gashi ya rusa Hammadu a hadisin iyayen ma'aiki wanda na amuwa muna tare da shi. Sai gashi kuma yau ya zo yana buƙatar ya tabbatar da wani hadisi zuwa kan Anas bin Malik kuma da Hammadu a ciki. To haka ne irin wancan na Ikirman ne, can ka rusa Ikirma kuma gashi ka zo kana buƙatar kuɓutar da kanka daga kafirci na ridda, na daidaita kanka da manzon Allah cewa kashe ka kashe annabi ne. Kuma ka je ka lalubo hadisin da a cikin isnadin akwai Ikirman da kai kace Ikirman haram ne a karɓi riwayarsa, wanda idan da ka yi magana ta adalci, magana ta ilimi, magana ta gaskiya, da baka rasa yadda za ka yi ba.
Wanda wannan shine abin da muke maka nasiha, ya kai dan uwa. To yau hadisin da zamu yi, yan uwa, wannan bayanai na washin fiɗa ne. Hadisin da zamu yi yau wani hadisi ne da ya zo cikin Sahihu Muslim, wanda ga Muslim ɗin a hannuna, wanda shine a hadisi mai namba ta 1403 a cikin Sahihu Muslim. A hadisin yana ce, Muslim yana cewa: haddathana Amr bin Ali, haddathana Abdul A'la, haddathana Hisham bin Abi Abdullah, an Abi Zubairi, an Jabir, daga Jabir bin Abdullah al-Ansari ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama wata ran ya ga wata mata. Da ya ganta sai ya tashi ya jema matar shi Sayyida Zainabu bintu Jahshin kenan. Sai ya je tara tana wato jeme wata fata tata. Sai ji sai biya buƙatar sa tare da ita. Sai ya fito zuwa ga sahabbansa, sai ke cewa lalle mace tana fuskanto mutum a cikin surar shaiɗan, kuma in ta juya baya ma tana da surar shaiɗan. Da haka duk wanda ɗaya daga cikin ku ya ga wata mace, to ya je ma iyalan shi, zuwa ga iyalan shi ɗin zai mayar da wannan abin da ya ji a ransa. Wannan shine hadisin da ya zo cikin hadisin Muslim ɗin, wanda a wannan hadisin ne wannan bawan Allah ya yi wata mummunar katobara bayan ya gama karanta hadisin. Wannan shine lafazin yadda ka ji na faɗa hadisin nan haka yake. A wata riwayar kuma lalle a wanda ya je wa, idan mutum ya je ga iyalan nashi zai tarar abin da ya gani a tattare da wannan matar da ya gani a waje, to zai ga matarsa ma tana da irin wannan abu. Dan haka duk ɗaya ne kawai, mace mace ce. Mazmunin hadisin kenan. Yanzu ina kalmar bunsuru ana, amma dan malamin ka sai cewa yayi wanan kuka mayar bunsuru. Yanzu dan Allah, dan manzon Allah, waye faɗi kalmar bunsuru a hadisin? In ka ce a'a babu, na fassara shi ne da ma'ana, to in zaka fassara da ma'ana ka nemo ma'anar da ta dace da girman janibin annabi mana. Mutum zai iya gaya wa uwarsa ya ce bunsura? Ba zai iya ba. Da haka idan har mutum mai mutunci ba zai iya kamanta uwata kuka mayar bunsu, in ba zai iya ba ya yiwu ya janibin annabi Muhammadu ko sun faɗi kalmar kai ya kai ka faɗa bunsuru ba dabba kenan fa, dabba ce fa bunsuru. Kuma bayan kasancewa bunsuru dabba, akwai mummunar ɗabi'a da ake jinginawa. Da ke mummunar ɗabi'a amma akwai inda ya sarraha ta, kun mai da wane kaza, ya faɗi kalmar kwarto. Waɗannan ƙazaman maganganu da miyagun maganganu da kake saki akan manzon Allah, billahi la ilaha illa huwa, da Allah yana da azaba da ta haure wuta, in baka tuba canza ka. Fushin Allah, wutar Allah, rashin cikawa da imani ga duk mai irin waɗannan abin shine sakamakonsa. Ba fata muke maka ba, fata muke ka tuba. Har addu'a za mu taya ka akan Allah ya karɓi tubanka, amma fatan muka tuba. Wannan abin komai taurin kan mutum da rashin karɓar gaskiya sai gane ƙarya ne, ridda ne. Wanda na ce ridda gari ya mutsa zo na cewa ne ya yi ridda, an faɗa. Wanda duk ya faɗi wannan abin kowaye ya ridda, kowaye ubansa, kowace uwatar ya yi ridda. Maganar manzon Allah ake, ba dabbanci da hauka ba. Mutane tunaninsu ya ɓata, ba su da hankali, suna uzuri akan annabi, suna wa ƙazanta kuke wa uzuri akan manzon Allah. Mutum yayi abu ku bayyana yayi ridda, in yayi rashin gaskiya ku bayyana, sai ku nema masa, sai ku masa nasiha, kuma ku nema masa gafara. Wanda shine abin da muke kai yanzu. Muna nasiha kuma muna neman gafara, ya tuba Allah ya gafarta masa kuma. Wannan shine matsayin mu. Amma kawai duk da kowace irin ƙarya sai an kare mutum, dan Allah dan annabi. Kuma ka zo kai gobe kana ƙarya annabi, kana cewa kowa ya zan bata da shi akan annabi. Ƙarya kuke, ku bata da shi ma akan annabin da ya saki baki akan annabi. In kun kuma ba za ku bata da shi ba, ku je ku man nasiha a fili. Mutane maƙaryata, 'yan san annabi a baki, 'yan siyasa, 'yan propaganda, 'yan gangan. Wannan hadisi na'am yana cikin Sahihu Muslim, yana kuma cikin da yawa cikin littafan sunna, wanda ba zan iya kidan ya adadin littafan da yake cikin su ba saboda yawan su, kuma akwai sabanin lafuzza a ciki daban-daban. To, amsa ta ɗaya, riwayar duk ta inda ta zo ta biyo ta kan Abu Zubairi. Duk littafin da ta zo Duk inda ka ga lafazin hadisin, in dai da isnadi, sai kaga isnadin ya biyo ta kan Abu Zubairi, wanda shine ya ji daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, wanda shi kuma Abu Zubairin nan mutum ne mudallis, wanda bai kamata a karɓi riwayarsa ba, a karɓa. Ina da dalili kuma, ga dalili kamar haka. Wanda Abu Zubair shine Muhammad bin Muslim bin Tadrus al-Makki. Idan kana so ka tabbatar da cewa mudallis ne, to ka koma cikin Kitabul Mudallisi na Abu Zur'a, shafi na 88, tarjama ta 509. Yace Abu Zur'a yake cewa Muhammad bin Muslim bin Tadrus al-Makki, yace mashhurun bit tadlis, yayi shuhura da tadlisi. Haka kuma Ibn al-Ajami ya faɗa a cikin littafinsa At-Tabyin li Asma'il Mudallisin, shafi na 54, tarjama ta 72, shi ma ya ce mashhurun bit tadlis, yayi shuhura da tadlisi. Al-Imam az-Zahabi haka ya faɗa a cikin littafinsa, a cikin manzuma tasa ta mudallisin, manzumatul mudallisin da yayi, wanda tana nan ma an kawo ta cikin Siyar A'lam an-Nubala juz'i na 1. To a cikin wannan littafi, a baiti na 7, tarjama ta 17, ya kawo, yana kawo sunayen mudallisai, sai ya ce Abu Janabin wa Abu Zubairi wal hakamul faqihu ahlul khairi. Kaga ya kawo Abu Zubair a cikin mudallisun. Da haka mun samu wa magabata uku malaman jarhi da ta'dili da suka tabbatar da cewa mudallisi ne. Haka idan ka koma cikin littafin Abu Mahmud Al-Maqdisi, wanda ɗalibi ne ga al-Imam Zahabi din, shi ma a manzumarsa ta Al-Mudallisun, wanda ya ta manzumatul mudallisi ne, ke faɗa Hushaymun Thauri Abu Zubairi Mughiratun wa ibn Abi Kathiri. Yana nan a shafi na 1 a baiti na 2. Haka ya kawo Abu Zubair a cikin mudallisun, wanda mun samu malamai huɗu kenan da suka tabbatar da tadlisin sa. Haka al-Imam an-Nasa'i a cikin Dhikrul Mudallisin nasa, littafi ne mai suna Dhikrul Mudallisin, a tarjama ta 100 ta 15, shi ma ya ce mashuhurun bit tadlis, ya yi shuhura da tadlisi. Mun samu mutum na nawa kenan? Na biyar. Mutum na shida, al-Imam Tirmidhi a cikin Ilalut Tirmidhi al-Kabir, shafi na 382, tarjama ta 716, shi ma ya tabbatar da cewa wannan sananne ne da tadlisi. Haka idan ka koma cikin littafin Ibn Hajar al-Asqalani, wanda aka fi sani da Tabaqatul Mudallisin, sunan littafin kenan da aka fi sanin sa da shi, duk da shi malam mai littafin ya kira littafin da Ta'arifu Ahli Taqdis bi Maratibil Mawsufin bit Tadlis. To shafi na 48, wanda duk gasu littafin a gabana, nan da aka gani, nan da aka gani, nan waɗannan duk su ne. To a cikin littafin, shafi na 48, tarjama ta 101, ya kawo shi a cikin martaba ta uku, wanda a wannan littafi nasa ya kakkasa martabar masu tadlisi gida uku. Yace akwai martaba waɗanda suna tadlisin ma amma na iya karɓa hadisi su tare da tadlisin nasu. To haka idan ka koma cikin littafin al-Imam Muhammad Ali Adam mai suna Al-Jawharun Nafis, shafi na 1, baiti na 14, a tarjama ta 15 da ya yi wato nazami ga wannan tabaqatu, ko in ce ga wannan Ta'arifu Ahli Taqdis. To da ya mai da shi nazami, da ya zo yana jero maratib din a farkon littafin, sai ke cewa salisuha, martaba ta uku ko ɗabaka ta uku cikin masu tadlisi shine man aktharu, salisuha man aktharu fa uhmilu illa idha sama'u minhum yunqalu. Ita martaba ta uku ko ɗabaka ta uku su ne waɗanda suka yawaita tadlisi, fa uhmilu, sai aka sare fantar da hadisan su ba a karɓa, illa idha sama'u minhum yunqalu, sai dai an ciro kalmar sama'i daga gare su, sun ce sami ituwa ne. Amma idan suka kawo siga ta ada'i wadda take mai harshen damo, kaman anwa ne da makamantansu, to ba za a karɓi riwaya waɗannan ba. Wanda kuma a dukkanin riwayoyin da suka zo na wannan hadisi, Da irin wannan siga suka zo, Abu Zubair ya ce an Jabir, saboda haka ba za a karɓa ba, sai dai in cewa ya haddathana Jabir ko akhbarana Jabir ko anba'ana Jabir, ko kuma da siga ta mufradi, ko kuma ya ce sami'tu ko sami'ina Jabir. To kuma ba haka ya ce ba, sai dai a guri ɗaya tal a cikin littafai, wanda littafan da na ga wannan sun dumfari littafi 100, amma a iya littafi ɗaya ne a gu ɗaya a littafin ya kawo da kalmar ta hadisi, wanda kuma za a ji yi mahukuncinsa. To batun da ba sama'i ba za a karɓa ba. Sai ce amma waraddahum ba'dun, sashin malaman hadisi ma mutlaqan sun ce wanda suke kan martaba ta uku ko sun kawo kalmar sama'i ko kalmar tahdisi ba za a karɓi riwayar su ba. Wa ba'dun qabila, sashin su kuma suka ce a'a, za a karɓa, minhum, daga gare su, alal idlaq, bisa idlaqi. Sashin malaman hadisi suka ce mutlaqan duk wanda ya kai martaba ta uku ba za a karɓi riwayarsa ba, ko da yayi hadisi ko da ya kawo lafazin sama'i. Wasu kuma suka ce a za a karɓi riwayarsa shi ma mutlaqan inda yana martaba ta uku, ko da ya kawo siga sama'i ko da hadisi ko bai kawo su ba, suka ce za a karɓa. Sai sashi tsaka-tsaki suka ce a'a, a tsaya tsaka-tsaki, la rafda wala tafwid, walakin la jabar wala tafwid, walakin amrun bayna amrayn. Sai a tsaya tsaka-tsaki, in an ji sama'i ko hadisi da makamancin su a karɓa, in ba a ji ba a ƙi karɓa. Wanda wannan ita ce matsaya mafi adalci, cewa a tsaya din, khairul umuri awsatuha. Dan haka muna matsaya mafi adalci. To a matsayin nan ta mafi adalci ba za a karɓa ba sai inda ya ce haddathana ko ambana ko akhbarana ko samitu ko abin da ya kama da su. To kuma ba haka ya ce ba. Dan haka wannan yake tabbatar da me? Riwayar ba za a karɓe ta ba. To idan muka koma cikin dai wannan littafi din, idan muka tafi shafinsa na 5, baiti na 85, tarjama ta 36 a martaba ta uku, ya gana kawo wato a cikin wannan martaba sai ya jero Abu Zubair. A yana sai ya ce wa najlu ajlana kaza Muhammadu wa ibn Muhammadin kaza Muhammadu. Wa najlu ajlana da Ibnu Ajlan. Shi Ibnu Ajlan shine Muhammad bin Ajlan al-Madani, ya ce mudallisi ne. Sai kaza Muhammadu, sai kawo Muhammad bin Isa kenan, Abu Jafar at-Tabba. A gaba sai ce wa ibn Muhammadin, da kuma Ibnu Muhammad, shine waye? Shine Muhammad bin Muhammad Abubakar al-Bagandi. Sai ce kaza Muhammadu. To wannan Muhammadu na ƙarshen baitin, to shi kuma shine Abu Zubairi, Muhammad bin Muslim bin Tadrus Abu Zubair. Ya kawo shi a martaba ta uku cikin dalilai, wanda ga hukuncin martaba ta uku can cewa bisa adalci ba a karɓar riwayar su sai sun yi hadisi ko samai, sai sun kawo lafazin wannan. To haka al-Imam Suyudi a cikin littafinsa, wanda shi gashi shine wannan Asma'ul Mudallisin, shi ma na Asqalanin gashi, shi ma na wannan din gashi a gabana, wannan nazamin da muke karantawa din. To me Suyudi yake faɗa? Abin da ya kawo ya ce Muhammad bin Muslim bin Tadrus Abu Zubair al-Makki mashhurin bi tadlis, ya ce wannan yayi shuhura da cewa mutum ne mai mudallisi. To bayan ya faɗi wannan kalma sai fara jero littattafan da suka tabbatar da tadlisin. Yace a ciki akwai Jami'ut Tahsil, akwai Tabaqatul Mudallisin na Ibn Hajar, akwai al-Mudallisu, akwai Kitabul Mudallisin na al-Iraqi, akwai Tabaqat na Ibn Sa'ad, akwai Tarikh Ibn Ma'in, akwai at-Tarikhul Khabir na al-Imam al-Bukhari, akwai Thiqatu na Ijli, akwai Du'afa na Uqayli, akwai Al-Jarh wa Ta'dil na Ibn Abi Hatim Ar-Razi, akwai Thiqatu na Ibn Hibban, akwai Al-Kamil na Ibn Adi, akwai Tahdhibul Kamal na Mizzi, Hafizul Mizzi, akwai Taqribut Tahdhib na Al-Hafiz, akwai Siyar A'lam an-Nubala na Zahabi, akwai Al-Mughni fi Du'afa na Zahabi, akwai Mizan al-I'tidal na Zahabi. Ka ji littafan da ya jera. A cikin duk waɗannan littafan an ce wannan mutumin ya shura da tadlisi. Suyudi ne ya kawo. To bayan ya kawo, sai ya kawo akwai kissa da ya kawo, wadda kissar tana cikin wannan littafin gashi, wanda shine juz'i na 4, Ad-Du'afa Kabir na Uqaili, wanda gashi shine juz'insa na 4, gashi Al-Mujallad rabi. To me yake faɗa a ciki? A taƙaice, ba sai na buɗa ba, a duba cikin littafin Uqaili ɗin, juz'insa na 4, kamar yadda na gani, shafi na 130, tarjama ta 1690.
Yake cewa Laisu bin Sa'adin ya je, ya ce na je gurin wato Abu Zubair, sai ya bani wasu littafai guda biyu wanda hadisansa ne waɗanda ya rawaita daga Jabir. Yace har na tafi na juya da littafan, sai na ji a raina, a'a, me zai hana na koma in je wajen Abu Zubair in tambaye shi, wannan hadisan duka ka ji su ne da kunnanka daga bakin Jabir ko kuma yaya? Sai ya koma, sai ya tambaye shi, an ga mata malam, wannan littafai da ka bani da hadisan da suke ciki na Jabir, daga bakin Jabir ka ji? Sai ya ce gaskiya akwai wanda daga bakinsa na ji, akwai wanda ba daga bakinsa na ji ba. Sai na ce to gaya mun waɗanda ka ji daga bakinsa. Sai ya gaya mun waɗanda na ji daga waɗanda ya ji daga bakinsa. Sai shi Laisu ɗin yake cewa bin Sa'ad, to wannan shine wannan littafi wanda hadisan wato Abu Zubairi daga wa? Daga Jabir, waɗanda ya ji da kunnensa. A da haka ma Ibnu Hazm yake cewa ba zai karɓi riwaya ba ta Abu Zubairi daga wa? Daga Jabir, sai in ta kan hanyar Laisu ibn Sa'adin ne, domin Laisu ibn Sa'adin duk riwayar Jabir da take hannunsa wadda ya zantar, to wadda ya Jabir, wadda Abu Zubairi ya ji ne da kunnensa daga bakin Jabir bin Abdullah, wanda idan ba wannan ba ne to tadlisi ne a ciki. To da haka akan wannan malamai suke. Wannan kuma shine abu na ilimi, shine abin da yake rubuce cikin littafai. To idan ko haka ne, to wannan kuma baya ciki, kaga ba zai zama karɓaɓɓe ba. To tunda ba zai zama karɓaɓɓe ba, sai mu ce to da sauran abubuwa guda biyu. Abu na ɗaya, ai Muslim ya kawo shi, kuma Muslim ya kawo shi, kuma Muslim ya yi ihtijaji da shi. Sai na ce na'am, wannan yana daga cikin wahami na al-Imam Muslim, ghafara Allahu lahu wa rahimahu, Allah ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa. Wannan yana cikin wahaminsa. Me wahaminsa? Da ya zamo ya ihtijaji da Abu Zubairi bai istishhadi ba, wanda banda Muslim din ba wani malamin hadisi da ya kawo shi a babin ihtijaji. To da haka duk hanyoyin hadisan na gaya mana sun kai sun dumfari 100, gaba ɗayansu yanzu sun rushe, saboda duk ta kan Abu Zubairu ne. Shi kuma ga matsayinsa idan ya kawo lafazi ba irin lafazin sama'i ba. To za a ce to ai kuma ka ce akwai lafazin sama'i guda ɗaya ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad. Sai na ce i akwai. To anan kenan ya inganta. Sai ce anan kuma a cikin isnadin kuma akwai Ibnu Lahi'a, Abdullahi ibn Lahi'a, wanda shi kuma Abdullahi ibn Lahi'a ba a karɓar riwayarsa bisa ijma'in malaman hadisi sai da ƙaidi. Mai ƙaidin? Wasu suka ce sai dai in yayi riwaya ne shi Abdullahi ibn Lahi'a daga Abdullahi ibn Mubarak, ko daga Abdullahi ibn Muqri'in, ko daga Abdullahi ibn Wahab. Amma duk riwayar da Abdullahi ibn Lahi'a ya rawaito, in dai ba daga gurin waɗannan ba, ba waɗannan ne waɗanda suka shiga tsakaninsa da mai riwaya ba, to ba a karɓar riwayarsa. To kuma a cikin isnadin ba su ne ba. Ga Musnad na Imam Ahmad, na buɗa shi don na karanta isnadin aji kuma in ba da marji'in. Musnad na Imam Ahmad juz'i ne na 9, gashi al-mujalladu tasi, gashi a juz'in sa na 9, shafi na 139, a hadis Musnad na Jabir bin Abdullah, hadisi mai lamba ta 14,607, yace haddathana Hasanun haddathana Ibn Lahi'ata haddathana Abu Zubairi an Jabir. Kenan Ibn Lahi'a ne ya zanto daga Abu Zubairi. To Ibn Lahi'a ba a karɓar riwayarsa sai daga gurin mutane uku kamar yadda aka ji: Ibn al-Mubaraki, Ibn Muqrin, Ibn Wahab. To anan kuma ba ya karɓo ne daga Ibn al-Mubarak ba, Ibn al-Mubarak ne ya rawaita daga Ibn Lahi'a ba, ba kuma Ibn Muqrin bane, ba kuma Ibn Wahab bane. Wane ne? Hasanun. Saboda haka dukkanin waɗannan ba su bane ba. Dan haka a wannan riwayar ta cikin Musnad na Imam Ahmad na wannan guri, raunin riwayar ba daga Abu Zubair bane ba, kuma da ya koma kan Ibn Lahi'a. To kenan in ka kawo min wannan, sai ce shi kuma a ciki akwai Ibn Lahi'a, sai ya tashi kenan hadisin ya raunana. To abu na ɗaya, hadisin bai tabbata ba. Wannan kenan. To yau anan za mu tsaya. Akwai hikimar tsayawa anan.
Hikima ta shine, ila mutumin nawa zai yi motsi, sai in ci to mu kaddara mu dawo da shi a ya inganta. Idan muka dawo da shi a ya inganta kuma, sai in kawo mar maganganu na ilimi da littattafai maraji yadda kuka ji ina faɗa ɗin nan. Duk littafi zan ce ga gun da na ga magana, duk magana ga gun da na ganta. Dan haka ɗan uwana, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron mutuwarka, ka ji tsoron haɗuwarka da Allah, ka faɗi magana ta gaskiya, ka daina hargitsa addini akan siyasa, ka daina lalata imaninka akan abin duniya, ka daina siyasantar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Ba shakka Allah yana nan, ba kuma zai bar abin da ake wa annabi ba. Wannan kenan. Nasiha ta har kullum ga ƴan uwa masoya annabi masu sauraron sa. Bawan Allah nan ba magana ilimi yake ba. Wallahi tallahi billahi alazim, ba magana ilimi yake ba. Magana ilimi ita ce wadda muke yi shukuran la fakran, yadda muke bin sa da warwara ɗin nan. Abin da yasa nake miƙa nasiha gare su, ni na san a cikin su akwai masu ikhlasi, akwai masu neman gaskiya, da gaske Allah suke nema, da gaske annabi suke nema, amma ruɗin da ya saba, kamar al-Imam Malik ne da Abdul Karim ibn Abil Mukhariq, bayan ya yi riwaya daga gare shi, amma daga ƙarshe mai faru? Al-Imam Malik har ya daɗe, har ya bar duniya, yana takaicin me yasa ya yi riwaya daga Abdul Karim ibn Abil Mukhariq. Yace abin da ya ruɗe ni, shiga masallaci da yake rinka fashewa da kuka yana ibada, kai na zaci na Allah ne, kaza da kaza da kaza. Al-Imam Malik yake faɗa. To akwai waɗanda irin wannan abin ne yake ruɗe su gare shi. To muna kira gare su da kunnan basira. Abin da yake ƙara tabbatar min da wannan, bayan abin da na sani a kansu, wannan karan da muke wannan warwar, irin yadda kunzumin ƴan uwa suke bugo waya, waɗansu suke zuwa, waɗansu suke tura min messages, waɗansu suke tura min text ta WhatsApp na godiya da jin daɗinsu da irin wannan warwara da ake yi. Ba shakka godiyar tabbata ga Allah. Abin duk da aka ji na daidai, ba ni ba ne, Allah ne. Ba ni ba ne, Allah ne. Allah ne ya bani ikon yi, ba da wata hikima ta ko dabara ta ko ƙarfi na ko iyawa ta cikin wannan abu. Gaba ɗaya daga Allah ne. Da haka muna godiya ga waɗannan masu neman gaskiya, kuma muna ƙara zabar da su ci gaba da bibiyan mu. Sannan kuma muna kira ga sauran ƴan uwa su ma su gane gaskiya, su ci gaba da bin magana ta ilimi. Mun gode wa Allah wannan abu da Allah ya mana, ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah. Gaskiyar lamari, abin kan ni kaina ya bani mamaki, domin sau da yawa mutanen da suka tasirantu da shi ba su fiye saranda ga gaskiya ba. Amma a wannan karan wallahi na ga saranda ga gaskiya daga sashen su irin wadda ban yi tsammani zan gani ba. To wannan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.